سيدنا محمد في الأولين، وصلى على سيدنا محمد في الآخرين، وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da makaranta, domin shi amfanin ilimi aiki da shi. Aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi, ya zama wa mutum tanadi ranar gobe alkiyama, kuma ya zama wa mutum mabuɗi na samun ilimin abin da ma bai karanta ba, saboda ya inganta cewar man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda duk ya aiki da abin da ya karanta, to sai Allah ya bashi ilimin abin da bai karanta ba. Malamai suka ce mafhumin wannan magana shine kuma wa man lam ya'mal bima alima ta hafi ma ya'lam. Wanda kuma bai aiki da abin da ya karanta ba, to sai ya rude a cikin wanda ya karanta ya gigice. Kamar da kullum nake faɗa, sai kaga ƙarshen rayuwa ta zo, jahili ma kusan kamar ya fi shi, zai zo abin da ya sani ɗin nan gaba ɗaya ya tafi bai sani ba. Bayan kuma abin ya tafi bai sani ba, kuma in ya je lahira Allah zai masa hukuncin da ya san ilimi bai yi aiki da shi ba. To Allah ya kare mu, Allah ya dafa mana, Allah ya taimake mu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yau muna 14 ga watan Jumada Lawal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da yau 16 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2024. Karatunmu na fiqihu na risala, muna babi na farko wanda malam ya yi shi akan abubuwan da suke wajabta mutum idan sun same shi yayi alola. Idan sun same shi wayannan abubuwan sai yayi alola, ko da yana da alola, to idan nan abubuwan idan ya aikata su, to alolarsa ta warware, sai yayi alola. Mun yi nisa a ciki wanda ina ganin la'alla insha Allah wancan satin na zaci za mu karasa babin, amma dai ina ganin la'alla wataƙila yau mu iya karasawa har ƙarshen babin. Malam ya ce mun taso a wancan satin, mun taso daga inda malam ya fara yana maganar, wato ya yi ɗauko maganar alola, abinda yake sa a yi alola, wato bauli yana abubuwa ya gaba tun daga farkon babi, abinda yake sabbaba a yi alola, abubuwa da suke fita daga mafita guda biyu ta namiji ko na mace, shine ta al'auran namiji ko al'auran mace, ko dubaran namiji ko dubaran mace. Ya taho yana mana magana akan wayannan abubuwan da suke fitowa suke wajabta alola, har ya kai ma ba cewar wayannan ne kaɗai suke wajabta alola ba, shafa ma mutum ya taɓa mace ma yana wajabta alola, amma ya mana bayanin akwai tafsili akai. Haka nan jiki ya shafi jiki na namiji da mace yana wajabta alola, haka nan ƙubla tana wajabta alola, haka nan mutum ya taɓa al'aurarsa yana wajabta alola, haka nan mace ta taɓa al'aurarta tare da saɓanin shin da zarar taɓawa ne alolarta ta warware, ko akwai abin da zai sa alola ya warware ba zarar taɓawa ba, ba zarar ɗora hannu akai ba, shi ma duk ne mana bayani. To muka zo muka kai har inda wancan satin muka tashi daga inda malam tunda yayi magana a baya, fitar mani yana wajabta alola, wankan ma mace ta zama da fitar yin tsarki, da yayi maganar jinin haiba ya wajabta alola ta warware, jinin biki, jinin nifasi. To dole tunda yayi maganar wannan ruwa na mani, yayi maganar kuma jini na haiba, da yayi maganar jini na biki da jini na istihaba, to dole malam ya gaya maka kuma su wayannan hukuncin su ba wai kawai da zarar sun faru alola kawai za a canja ba, suna da wani hukunci. Duk da zarar, duk da dai zai mana magana a can gaba wajen yayi babi guda ya ware shi na wankan janaba, to amma dole a nan zai dan bincino tunda wani karatun shi ke jawo wani karatun, tunda karatun wannan maganar ruwan ya fito, to karatun da muka taso wancan satin sai malai fara ce mana to shi fa wato ad-duhuru, wanke jiki baki ɗaya, yana tabbata, yana wajabta daga abin da muka ambata, daga fita mai ruwa mai in'iza juna domin jin daɗi a bacci ko a farke daga namiji ko daga mace, to wannan ruwan ya fita yana wajabta tsarki. Ko kuma yankewar jini yana wajabta wannan tsarkin da ya faɗe shi, jinin nan na haiba ne ko na istihaba ne ko na biki ne.
Wannan dai yana wajabta wato tsarki, tsarkake jiki baki ɗaya, ko kuma da ɓuyar hashafa a cikin wato al'aura, ko da mutum bai yi inzali ba, ma'ana ko da bai fitar da ruwa ɗin nan ba, to shi ma wannan ya wajabta mata wato dole sai yayi tsarkake jikinsa gaba ɗaya. Ko kuma ɓuyan hashafa a wato a al'aura, wannan ɓuyan hashafan na al'aura sai yake gaya maka wani hukuncin kuma daban. Wannan duka karatunmu ne na wancan satin yake faɗa mana wannan ya wajabta tsarkake jiki gaba ɗaya. Wa'annan abubuwan, fitar ruwa mai ingiza juna daga namiji ko mace a bacci ko a farke, ya wajabta sai an tsarkake jiki gaba ɗaya. Ko haka nan ɓuyan hashafa a cikin wato al'aura ya wajabta wanka. Sai yake gaya mana to ɓuyan hashafan nan a cikin al'aura ya wajabta wanka, shine a ɗuhur ɗin da ake nufi. Ma'ana ɗuhurin da ake nufi wanke ke jiki baki ɗaya. Yanzu ba wannan magana yake ba, zai zo ya maka babi guda ya ake wannan wankan, ya sifar wankan take, mai hukuncin wankan. Shi da ya gaya maka yana maganar ruwa ne da ya fita da kuma jini, sai yake ga ma hukuncinsa. Haka nan sai ya ce to shi wannan ɓuyan hashafa fa, idan ɓuyan hashafa ta namiji, abin da ake cewa hashafa na gaya mana a wancan zaman shine kan al'aura na namiji, ba wai sai duk al'aura baki ɗaya ba. Idan ya ɓuya a jikin wato farji, ya ɓuya a farji na mace, sai ya ce to wannan ɓuyan hashafa fa a jikin farji na mace to ya wajabta haddi, ya wajabta a mutum haddi in ya wannan. Haka nan kuma shi yake wajabta mace a ce ta ci sadaki. Abinda malai yake nufi a nan wajen, na gaya mana wancan satin, ce da zarar an ɗaura aure da namiji da mace, to abin da ya halatta a wannan lokacin ta je rabin sadaki. Rabin sadakin ba zai zama ya wajabta gare ta ci shi ba sai buyar hashafarsa ta buya al'aurata, to wannan ta ci sadaki baki ɗayansa. Haka nan wannan buyan hashafa a cikin al'aura ta mace ya katange ma'aurata guda biyu. Ma'aurata guda biyu ba za su zama katangaggu ba sai hashafar shi namijin ta ɓuya a al'auran macen, to wannan shine suka zama katangaggu. Abinda ake nufi da katangewarsu, to a nan ne fa duk abin da ya hau kan katangagge wanda yake na shari'a, to a nan ne zai hau kansu. Ko da zarar misali abin da na kama mana misali a wancan satin, yanzu misali Allah ya kiyaye ka da Allah ya kaddara la qadara Allah, a ce mutum an ɗaura ma aure da mace, ana ɗaura aure sai kuma shari'a ta kama shi wato dumu dumu gashi ya je yayi zina da wata mata. To wannan zina da i da waccan gashi tunda an ɗaura ma aure, tunda wannan matar khashafarsa bata ɓuya a cikin al'auran wannan matar aka ɗaura aure ba, to bai zama katangagge na haddin kisa ya kama shi ba. Eh, haddin kisa bai kama shi ba tukunna, tunda wannan matar ta sa hashafarsa bata ɓuya a al'aurata ba. Da ta ɓuya al'aurata, ko da ba tare a gidansa ba, amma an samu wannan ɓuyan, to da sai haddi ya hau kansa na kisa, tunda ya zama katangagge da kuma shauran duk hududu wanda mun zo bahallinsa za a ji. Haka nan wannan ɓuyan hashafar a cikin wato al'aura ta mace shine yake halatta wacce aka sake ta saki uku ga wannan wanda ya sake ta saki uku nan tun na farko, to ɓuyan hashafar mijinta na biyu wanda ya aure ta a cikin al'aurar shi zai halatta wa wancan wanda ya sake ta saki uku. Wanda yake daman wannan haka yake a shari'a, idan mutum ya saki matarsa a saki uku, to ba za ta halatta gare shi ba sai ta auri wani namiji. To idan ta auri wani, ba da zarar ta auri wani ya sake ta kawai ta halatta ga wani ba, sai hashafar wannan mijin na biyun ta ɓuya a cikin al'auran matar, sannan ta halatta ga wannan namijin na farko da ya sake ta saki uku, sannan za ta halatta gare shi. Haka nan ɓuyan hashafan nan a cikin al'aura ta mace shi ke ɓata hajji. Mutum ya tafi aikin haji bai gama sauke aji ba, ba a yi misali ko da an sauko daga Arfa an yi jifa ya yi ɗawa fara, amma ba a gama zaman mai da kwana uku na ba ya je ya sadu da iyalinsa, to ya ɓata ma hajjin nan nasu gaba ɗaya. In wannan hajjin nasu shine na farko na farali da Allah ya wajabta wa dukkan wato al'umma su je su yi aikin haji, to shi wannan farliyancin bai sauka gare shi ba. Haka nan wannan ɓuyan kashafa a cikin al'aura ta mace shine wato ya ɓata azumi, shi ke ɓata azumi. Duk wasan da zai yi mutum zai yi da mace, idan dai bai wato bai dai bai inzali ba, ba za a ce azumin sa ya ɓaci ba. Amma inda hashafarsa ta ɓuya a cikin al'auran mace, wannan an yi wasa ko ba a wasa ba, da zarar wannan abu to azumin sa ya ɓaci, banda ma ramuwar wannan azumin da zai idan na Ramadan ne, to kuma kafara ma sai ta hau kansa. Wanda yake ina ganin a nan muka tsaya a karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba kuma da karatunmu sabo na wannan satin. Malai yake cewa wa idza ra'atil mar'atul qassatul bayda'a tadahharat. Malam tun da yayi mana magana jini a baya, magana jinin haiba da jinin biki da jinin istihaba, wanda yake daman jini iri uku ne. Akwai jini na haiba wanda na yi bayanin sa wancan satin, da jinin istihaba shi ma na yi bayanin sa, da jini na fasidi din na yi bayanin su. To tunda malam yayi magana wa'annan jinin, to dole shine yaga yana buƙatar, duk da a wannan babi babi ne na abin da yake wajabta alula, to yana bayani ya buƙatar yayi bayanin kuma me yake kawo a tsarkaka daga wa'ancan jinnan.
Sai ce idan mace wai za ra'atil mar'atul qassatal bayda, idan mace ta ga ƙasa fara, abinda ake cewa ƙasa fara, mace mai al'ada, wanda mata mace ta saba yin al'ada, tana yin al'ada, to ran da ta zo za ta gama al'adar nan za ta ga wani ruwa fari tas ya fita daga jikinta, wanda daga wannan ruwan ba za ta kuma ganin wani jini ba. To wannan shi ake cewa qassatul bayda. Yace to da mace ta ga wannan kissar fara ta dahara, to ta tsarkaka, ta tsarkaka daga jinin haida. Wa kadhalika idza ra'atul jufufa, haka nan in ma bata ga farar ƙasa ɗin nan ba, sai ta ga ƙeƙasa. Abin da ake cewa ƙeƙasa shine yankin da mata suke sawa a wajen da suke yin jini, ta fitar da shi ta gan shi a bushe ƙarau, ba wani ba tare da shi, to shi ma ta samu tsarkaka, ko da bata ga wannan ƙasa fara ɗin ba, tunda ba sharaɗi ne duk mace sai ta ga farar ƙasa ɗin ba. Wata za yiwu ba ta ma da ba ma ta ga wannan farar ƙasa ba, amma ta tsarkaka. To shine malam ya gaya maka manyan alamu guda biyu na tsarkakan mace daga jini, su ne ƙasa fara da kuma jufuf, shine tsarkaka wanda shine kai ƙeƙashewa na ƙyallen nan da mata suke sa, wanda mu a wannan zamanin sai a ce ƙeƙashewar auduga da mata suke sawa a mahallin da suke yin jinin nan, aka ganta ta fito a ƙeƙashe ba wani abu tare da ita, to ko bata ga wannan farar ƙasa ba ta tsarkaka, ta ɗahara. Shine malai ce wa haka zalika idza ra'atil jufufa ta ɗaharat makanaha, idan ta ga wannan jufufin to ta tsarkaka a bagiran nan nata makanaha. Ra'atuhu ba'da yawmin, ta ga wannan wato ƙeƙasan ne bayan kwana ɗaya da fara al'adar, au yaumaini, ko bayan kwana biyu da fara al'adar. Malam faɗinsa da ya ce ta ga wannan farar ƙasar ko ta ga wannan ƙeƙasar daga kwana ɗaya da fara al'ada ko kwana biyu, to yana magana akan mace wacce ta fara al'ada ne, ba mace wacce ta saba yin al'ada ba. In wacce ta saba yin al'ada ne ba zai ce mata in ta gan shi yaumin ko yaumain ba, a ita wannan ta san kwanakin al'adarta. Wannan ba akan take magana, ya fara magana ne akan mubtadi'a wacce ta fara al'ada, tunda yanzu ya fara magana tsarkin, to daman kamata ya fara da wacce ta fara yin al'ada. Idan mace ta fara al'ada, ta balaga, ta fara ganin jini, tana ganin jini bayan kwana ɗaya sai ta ga ƙasa fara ko kuma sai ta ga jufufi, to wannan ta tsarkaka. Ko kuma bayan kwana biyu, kai ya ce ba ma kwana ɗaya ko kwana biyu ba, au sa'atin, ko sa'a ɗaya kawai ta ga jini. An yi sallan magariba ƙarfe 6, kamar yanzu yadda wannan lokacin sallan magariba ana yin ta, tana yin ƙarfe 6 ko saura minti 2, kai kawai ta ga jini, tana idar da sallah sai ta ji jini ya zo mata. Ƙarfe 7 da minti 2 ko ƙarfe 7 saura minti 2 kawai sai ta ga farar ƙasa kuma ta biyo wannan jinin, shikenan ta tsarkaka, ta yi jinin haila kuma ta tsarkaka da wannan jinin. Summa in awada hadamun, sannan malai ce sai sannan kuma sai jini in awada hadamun, in jini ya dawo mata bayan ta ga wannan farar ƙasar ko ta ga wannan jufufin, sai jini ya dawo mata. Aura at sufratan, ko kuma ta ga wani yar'ani yar'ani, wani wato ruwa, shi ba fari tas kamar farar ƙasa ba, shi kuma ba jajazir kamar jini ba, a yana da ɗan jajajaje, yana da farfari. Au kudratan, ko kuma sufratan yar'ani yar'ani, au kudratan, ko kuma yana da wani jajajaja, tarkati salat, to sai ta bar sallah. In ta ga wannan to sai ta bar sallah, tunda ta ga wannan ruwa mai dan wani yar'ani yar'ani ko kuma mai wani jajajaja kamar jini, tarkati salata, sai ta bar sallah. Summa idan qada anha, sannan idan wannan mai ruwan mai yar'ani yar'ani ko mai jajajajen nan kuma yanke mata, igtasalat, sannan sai ta yi wanka, wa sallat, sai ta yi sallah. Malam duk yana gaya maka wannan fa akan wannan hukuncin mubtadi'a ne wacce ta fara jinin haila. Wato jini yana da rikitarwa ƴan uwa, sai an maida hankali a tsaya ji, kuma kowa zai iya samun kansa a wajen da za a tambaye shi harkar jini, saboda dukkan mu kowa ana sa ran insha Allah ya tashi ya girma zai yi aure, yana da iyali. Yau yana da iyalin nan ko dole, kuma dole hukuncin shari'a na iyalinsa a kansa fa yake. Eh, ko da yanzu karantarwa da ake yi yanzu zamani ne yayi nisa, bacin zamani ya kai, amma mutum ya auri mace bata san abu na addinin ta ba, wato wanda yake da haƙƙin ya sanar da ita mijinta. Har in bai sani ba, ije i nemo sani, i sani, sannan izo i sanar da ita. Sai in ta ta'azzara ne, ko da ya sani yana da wani uzuri, uzurin kuma na shari'a, na cewar idan ya tsaya sanar da ita ba zai kauda mata wannan jahilcin nata ba, ko kuma zai taba wani abu na sharaɗin aurensa ya taɓu, to shine sai ya samo mace ƴar uwarta wacce za su sanar da ita. Idan babu mace ƴar uwarta wacce za su sanar da ita, to a nan ne shari'a za ta iya ba da wato hanzarin cewar a samu namiji i koyawa mace matar da ba tasa ba, kuma mace da ba tasa ba i samar da ita ya koya mata da sharaɗan da shari'a ta sa na koya mata, a inda zai koya mata da inda za ya koya mata, da ba za su keɓe daga shi sai ita ba, daga ba zai yi keɓe malami ne daga shi sai mata su kaɗai ba. Duk akwai wa'annan abubuwa shari'a. Yanzu ana yin abu ne kai tsaye kawai gaba gaɗi, abubuwa ba abin shari'a yadda ta kama, shi sa ake gama da irin wannan. Duk muka zo mahallin su insha Allah za a ji. To shi sa A tsaya a san wato jini yana da rikitarwa da yawa, sai ga mace ta shekara 60, ta shekara wajen 40 tana yin jini, amma har yanzu zai garta ne maka fitawa akan jini, wanda yake ya kamata a ce ta gama da wani. To amma daman yana da rikitarwa, amma aka tsaya aka tsaye da hankali, kasancewar ko mace ta san cewar wannan abu ne wanda addinin ta fa ba zai cika ba, ibadar ta ba sai da wannan tsarkin. To in ta san wannan kuma ta san cewar Allah ba zai tambayi kowa ba, ita zai tambaya. In ta tsaya ba ta kauda wannan jahil, dole ta tsaya ta koya. Saboda inda wani abu ne wanda take da sha'awar abin, za ta tsaya duk wahalar ta koya. To balantana abin da Allah ya ce ya wajabta a dora kai. To shi sa malam yake gaya a nan, ina mana magana ne akan mubtadi'a wacce ta fara jini, cewar ta yi jini kwana ɗaya ko kwana biyu ko kuma ma sa'a ɗaya, sai ta ga jini ya ɗauke mata, ta ga ƙasatul baiba ko kuma ta ga jufufi, ta tsarkaka. To tana tsarkakan nan kawai kuma sai ta ga jini ya da mata, ai sai ta ga ruwa mai yar'ani yar'ani ko kuma ruwa mai kudura, shine mai jajaja. To za ta bar sallah, za ta bar sallah. Sannan idan wannan ruwan ya yanke mata mai daraja nan ko mai yar'ani yar'ani, iktasalat, to sai ta yi wanka, wa sallat, ta yi sallah. Walakin zalika kulluhu kadamin wahidin. Amma fa da ta ga wancan jinin kwana ɗaya ko kwana biyu ya ɗauke mata, ta ga farar ƙasa, ta san cewar ya ɗauke jinin, ko kuma ta ga jufufi, ta sa abin da suke sawa a mahallin jinin nan, ta ga ta fito da shi tas lafiya lau, ba wani ɗigon abu. Sai kuma ta fara sallah ta bayan kuma washe gari ma misali, sai ta ga wani ruwa mai yar'ani yar'ani ko ta ga wani ruwa mai jajaja, to za ta bar sallah sai ya yanke, sannan za ta dawo ta yi wanka kuma ta ci gaba da sallah. Amma wannan ruwan mai yar'ani yar'ani ko mai jajaja nan za ta haɗa da wancan kwana biyu na wancan jinin, jini ɗaya ne. Yau jini ɗaya ne, jini ɗaya ne wannan. Shi sa malai ce walakin zalika kullahu kadamin wahidin fil iddati wal istibra'i. Amma wannan a idda da istibra'i kamar jini ɗaya ne. Mace tana idda ko tana istibra'i ta ga ita ma irin wannan, to zai zama jinin wancan ne irin wancan ne, wato jini ɗaya ne za ta haɗa shi da wancan, ta zama mai wato haɗa, mai haɗa kwanaki kenan, za ta haɗa wannan yar ani da wancan jinin. Saɓanin akwai wani hukunci, saɓanin idan mace ta saba al'ada ta, misali babba ce, mu'tada ce, shi ake cewa mu'tada, ta saba jininta tana yin jini kawai kwana shida, kwana shida take yin al'adarta, ta yi kwana ɗaya, biyu, uku, bayan kwana uku nan gaba ɗaya jini sai ya ɗauke, ta daina ganin jini. Kuma dama ita al'adar ta kwana shida take. To daga jinin nan ya ɗauke, ba za ta yi wanka ba. Ita ta san al'adar ta kwana shida, za ta ci gaba da zamanta kawai, ba jini kuma ba sallah ba komai, tana cikin kwanan jinin haila. To a cikin wannan kwanakin sai ta ga ruwa mai yar'ani yar'ani ko mai jarjaja, daman tana cikin kwanakin jinin haila, ba ruwanta da ma wannan jinin. Ruwan da ta gani kawai jininta ne na haila da take yi. Tana yin kwana shida ta gama jininta, to za ta zo ta yi wanka ta tsarkaka kuma. To bayan ta tsarkaka, ta yi wankanta, ta gama, washe gari sai ta ga wannan jinin mai yar'ani yar'ani ko kuma jinin wannan ruwan mai yar'ani yar'ani ko wannan ruwan mai jarjaja, ba ruwanta da shi, ba haila bace, za ta ci gaba da ibadarta. Saboda me? Saboda ita mu'tada ce. Eh, mu'tada ce. Dalilin wannan mun yi a cikin Bulugul Maram, ana manta karatun baya, mun yi wannan hadisin. Ummu Adiya ta zo ce, ta ce ake tambaya ta, take tambaya, take ce ake take magana, take cewa kunna la na'uddul qudrata shay'an fi ayyam haiduna fi zamanin Rasul sallallahu alaihi wasallam ba'da duhri, la na'udduhu shay'an ba'da duhri fi ayyam Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tace a zamanin manzo Allah, ina jin wata ce ta tambaye ta, mun yi hadisin cewar tana yin jini, bayan ta tsarkaka kuma sai ta ga wani jini, sai ta ga wani ruwa mai yar'ani yar'ani ko kuma ruwa mai jajaja. Ta ce ai mu mun kasance zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan mun gama al'adar mu ba ma irga wannan ruwan mai yar'ani yar'ani ko mai jaja, ba ma irga shi da komai, ba komai ba ne, mun san mun tsarkaka kawai. Yawwa, mun san mun tsarkaka. Shi sa akwai hukuncin biyu ne, mutada daban, ita kuma mubtadi'a daban. Mubtadi'a wacce wadda ta fara, mutada kuma wacce ta saba yi. To shi sa malam yake ga saboda shi jini sai an tsaya an kula sosai. Malam yake ga mana wannan yana magana akan mubtadi'a ne, yake cewa wannan jini ɗaya ne a idda da istibra'i, hatta ya bu'uda ma baina damaini misala samaniyati ayyamin aw asharata aw asharatin. Har malam ya ce to in ana so a san cewar wannan ruwan mai yar'ani yar'ani ko wannan ruwan mai jini jini mai jarjaji da ya zo mata za a irga wata haida ce, to har sai ya samu wato nisa, hatta ya buda, har sai ya samu nisa ma baina damainin, tsakanin wancan jinin na farko da ya ɗauke mata har ta ga qasatul baida'a ko kuma ta ga jufufi, da wannan wanda ya dawo ɗin nan, ko da ruwan ne mai yar'ani yar'ani ko ruwa mai jarjaja, to ba za a ɗauke shi jini biyu ne daban-daban ba, har sai an samu a tsakanin wato wancan da wannan an samu samaniyat ayyamin, kwana 8, Au asharatin, ko kwana 10. Malam abin da yasa ya faɗa ya ce kwana 8 ko kwana 10, saboda a cikin wato a cikin mazhabin Imam Malik din ma akwai saɓani. Akwai wanda suke ganin kwana 8 ne wanda yake za a ce mace tana yin jini ta ya ɗauke mata, in ta kwana 8 ta ga wani abu, ta ga wani, to ba wancan jinin ba ne, a sabon jini ne. Akwai kuma wani manya daga cikin mazhabin Imam Malik da suke ganin a'a, ba za a ce kwana 8 wani sabon jini ba ne, sai an kwana 10. Wato wannan wani saɓani a cikin mazhaba, domin shi kansa sabanin na ahlul mazahibi za a ga saɓani, Imam Malik ya ce kaza, Imam Shafi ya ce kaza, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ya faɗi kaza. To kuma za a samu wani sabanin a cikin mazhaban ma akwai magana da a cikin mazhaban ma, tunda ita kanta mazhaban, musamman mazhaban Imam Malik, ba mazhaban da Allah ya ta take da jigajigan malamai irin mazhaban Imam Malik. So ga akwai wasu jigajigai a mazhaban Imam Malik din wanda kowanne a cikin sunan ya ci a ce mar Maluku ne, ƙaramin Maluku. To sai ga wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, kowanne magana su kuma da hujja ya faɗa. To shi sai a ce an samu saɓani. Sai ga a cikin mazhabin ma akwai wanda suka ɗauki magana wannan, akwai wanda suka ɗauki magana wannan, kowanne kuma ala bayyinatu min rabbi yake, kowanne yana da dalilinsa da hujjarsa, kuma ba wai ana saɓani ba ne dan wahalar da al'umma ko wasa addini. Ina wayannan bayan Allah, tsoron Allah ya wuce siyaka. Ana so kowa ya yi istinbadi, ya nutsa, ya ga iyakar fahimtarsa kenan a addini, iyakar wanda ko Allah ya tsaye da shi zai ba Allah hujja abin da ya faɗa. Yau to shine, to shi zai mala ya ce har sai ya sa an samu wato tsakanin nan akwai samaniyata ayyamin, kwana 8, au asharatun, ko kwana 10, fa yakuna haiban mu'tanafan, sai ya zama wata haila ce sabuwa ta fare ta. Wa man tamada bi haddamu, wanda jini ya zarce da ita, ya zama na kwana tana ta yin jini, jinin yana tafiya da ita, balagat 15 yawman, to ta kai shi kwana 15, sun mahiya mustahabatun. To sannan in jinin ya zarce mata daga kwana 15, to wannan jinin ya zama jinin istihaba ne, ba jinin haida ba ne. Mun yi wannan karatun a cikin Ahadari. Mun yi wannan karatun a cikin Ahadari. Mubtadi'a ta fara jini, mace ta fara jini, tana yin jini, sai ya zamana tana yin jini, ta yi jini kwana, tana yin jini, ta yi jini, misali ta san cewar mata wanda suke yin jini, ta yi jini kwana 3, da ta yi jini kwana 3 sai jini ya ɗauke mata, sai ya dawo, yana da mata washe gari, to sai ta ƙara kwana 3 akan, ko kuma mace ce wato ba mubtadi'a ba, mubtadi'a ba ta da sanin cewar jinin ta kwana nawa zai kai mata, ita za ta dinga irga jini har sai ya kai mata inda ya tsaya mata, sannan za ta ba irga. A mubtadi'a ce, mutada ce, mace tana jini, ta saba jininta tana yi kwana 3, tana yi kuma wannan watan ta yi kwana 3, wata na biyu ta yi kwana 3, wata na uku nan da ya zo mata kwana 3 kawai sai ya zarce da 4, to za ta ƙara kwana 3 akan wannan kwana 3. Idan ta ƙara kwana 3, kaga kwana 6 kenan. Inda zai kawai na son fitan mana da inda zai kai kwana 15 ɗin nan, ba wai a jere ke kai kwana 15. Mun yi wannan karatun a cikin Adari. Idan ta ƙara kwana 3, to za ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta sai wani wata. To yanzu ta ƙara wannan kwana 3, sai ta san cewar jini na kwana 6 ne, tunda ta yi wancan kwana 3 na farko wanda ta yi a wata na 1 da wata na 2, yanzu ga kwana 3 ta ƙara, ya zama kwana 6. To da wata wannan na biyu ya zo, sai ta zamana sai ta zo ta yi kwana 3 wanda ya ce na can farko, ta haɗa da kwana 3 da ta fara ƙara, sai ta ga ya zarce mata, to kwana 3 za ta ƙara ƙarawa. In ta ƙara ƙara kwana 3, kaga ya zama kwana 9, za ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. In bai ɗauke ba, sai wani watan in ya zo, ko da bai ɗauke ba, ya zama jinin istihada ne, za ta ci gaba da ibadarta. Wani watan in ya zo, to ta san cewar wancan watan na baya kwana 9 ta yi, to yanzu ta san tana da kwana 9. Idan ya zo jini kwana 9 bai ɗauke ba, to kwana 3 za ta ƙara ƙarawa, za ta ƙara kwana 3 akan kwana 9 nan, kaga ya zama kwana 12. To in ya je zamana bai ya ɗauke fa ni'ima, bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. To kuma daga nan sai wani wata na gaba, ta san ta yi kwana 12, to shi ba wannan watan da ya zo shi kuma kwana 3 kawai za ta ƙara. In ta zo ta kwana 3 bai ɗauke ba, ta kwana 6 bai ɗauke ba, ta kwana 9 bai ɗauke ba, ta kwana 12 bai ɗauke ba, to za ta ƙara kwana 3 ya kai kwana 15. To ya kai kwana 15 bai ɗauke ba, to daman jinin istihada ne. To daga nan ba zancen ƙarin kwana kuma shi, saboda shi kwanan jini matuƙar sa kwana 15. Mu a mazhaban Imam Malik, matuƙar jini kwana 15, daga nan ita fahiya mustahazatin. Shi sa malam ya faɗa ya ce wa in ba manta ma da bi haddamu, wanda jini ya zarce da ita, balagat 15, ta dinga ƙara kwana uku uku har sai ta kai kwana 15. Balagat 15 yawman, ta dinga ƙara kwana uku uku har sai ta kai kwana 15. Summa hiya mustahazatin, sannan ita jinin istihada take, ta tadahharu, ta yi tsarki, wata sumu, ta yi azumin ta a watan Ramadan ne, wata salli, ta yi sallah, wa yati ha zawjaha, mijinta ma zai iya zo mata ko da jinin yana zuba, wannan jinin na cuta ne, shine jinin istihada, ta nemi magani. Wai zan kada damun nufasa'i, idan jinin biki kuma ya yanke wa mace, wa in kana qurbul widadati, idan ya zama a kusa da haihuwa ne, ta haihu bayan la'asar, Kafin magariba jini ya ɗauke, igita salat, ta wankanta kawai, wa sallat, ta sallah. Mu dinga tawowa da karatun baya fa. Kaga malam ya ce idan qada'a damun nufasa, idan jinin mai jinin biki ya yanke, ya za a san jini ya yanke? Shine alama guda biyu: aljufuf wa qasatul bayda. Yau wata ga ƙasa fara ko ta ga jufufi. Kowace mai jini ma duk wannan hukuncin ya hau kan mai istihaba ko mai haida ko mai jinin nifasi. Yau wato ita ma ta ga jufufi ko qasatul bayda, shine ma'ana abin da za ta gani cewa to ko da kusa da haihuwa ne, ta haihu da bayan la'asar, kafin magriba jini ya ɗauke, to iktasalat, ta wanka kawai, wa sallar, kuma za ta yi sallah. Wa in ta ma da bi haddamu, to ita kuma mai jinin biki, ita kuma hukuncinta daban. Idan jini ya zarce mata, tana ta jini, ta haihu, sai ya zama da ta haihu jini ya ɗoro mata, tana yi sati ɗaya jini yana nan, sati na biyu, sati na uku, jini yana ta zuba bai daina zuba ba, za ta zauna tare da jinin nan jalasat 60 lailatan, to za ta zauna kwana 60. Shi ma wannan karatun duk mun yi a cikin Ahadari. Za ta zauna kwana 60, sun magtasalat, sannan ta yi wanka. Ma'ana abin da malam ke so ya gaya maka, mafi matuƙar nisan jinin haihuwa to ba zai wuce kwana 60 ba. In ya wuce kwana 60 ya zama jinin istihaba, jinin cuta ne. Shi sa malam ya gaya mana ta zauna kwana 60, sun magtasalat, sannan ta yi wanka. Wa kanat mustahabatin, ta zama mai jinin istihada ce. Tusalli, za ta yi sallah, wata sumu, za ta yi azumi, wa tudau, kuma za a taɓe ta, mijinta zai kusance ta idan ta kwana 60. Ya zama na mafi yawan nisan jinin haihuwa kwana 60. Mafi ƙarancin sa ba shi da mafi karanci, sa'a ɗaya ma mace za ta iya jini a take sa'ar da ta haihu, tana gama haihuwa jini ya ɗigo kawai, ta gama jinin haihuwa. Wannan duk ba abu ba ne sabo, abu kwai shi abu a shari'a. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin amin. Za mu maimaita karatun. Amin. Malai ce wa idza ra'atil mar'atul qassatal bayda, idan mace ta ga ƙasa farar ƙasa, ta dahara, ta tsarkaka, sai ta yi tsarki, ta je ta yi wanka. Wa kazalika idza ra'atul jufufa, haka nan idan ta ga ƙasa ta dahara, ita ma ta yi tsarki makana ha a nan bagiran nan da ta gani kuwa. Ra'atuhu ba'da yawmin, ta ga wannan ƙasar qassatul bayda din ko jufufin, ta gan shi ne bayan rana kwana ɗaya da fara jini, aw yawmaini, ko ta gan shi ne bayan kwana biyu da fara jini, aw sa'atin, ko ta gan shi ne ma bayan sa'a ɗaya. Sa'a ɗaya kawai ta yi da jini, ta ga wannan farar ƙasa ɗin, ta ga kuma ko ta ga jihubi, to ita ma ta tsarkaka. Ma'ana tsarki zai zo shine kamar da nake yawan faɗa, suna yin ilgazi ko malamai suna yin ilgazi, kamar wani a ce karin magana ko wani abu da zaka ga mutum zai ga kamar ba zai yiwu ba kuma zai yiwu. Suke cewa wace mace ce mijinta isa ke ta Sha'aban, ran 30 ga Sha'aban, ana yi gobe za a fara Ramadan, mijinta ya sake ta, ta yi idda a watan Ramadan, ta gama iddan nan bata sha azumi ba, kuma ran sallah aka ɗaura mata aure. Kaga mutum sai ya ga kamar ba zai yi ba, saboda mace in an sake ta sai ta yi jini uku sannan za ta tsarkaka. Sai ta yi jini uku ko mace aka sake ta sai ta yi jini uku, jini uku ne za a sake ta, salasatu qur'in hal aka Allah ya ce sai ta yi jini uku sannan za ta tsarkaka daga jinin nan. Illa iyaka saban da aka samu na ahlul mazahibi, da ta jinin nan ya zo jini uku ko tsarki uku. Domin ƙuru ana fassara shi da jini ko kuma da tsarki. Mu a wajen mazhab Imam Malik ba jini uku ba, tsarki uku. Ma'ana in ta ga jini ta fara jini, to ba za a ce ta yi idda ɗaya ba, sai ta tsarkaka, jinin ya ɗauke gaba ɗaya, ta ga jufufi ko ta ga farar ƙasa, to ta tsarkaka kenan, ta yi idda ɗaya. Amma wajen Imam Shafi'i da ta ga jinin nan ta gama da idda ɗaya, tana ganin na biyu ta gama da na biyu, tana ganin na uku ta gama idda gaba ɗaya. Mu ko a mazhabin Imam Malik sai ta tsarkaka tukunna. Shi yasa ƙuru ɗin nan, saboda kalma ce ta Larabci, tana ɗaukan tsarki, tana ɗaukan jini. To matar da suke faɗa waccan wacce aka sake ta 30 ga Sha'aban, mijinta ya sake ta ran 30 ga Sha'aban. Ina sakin ta 30 ga Sha'aban, washe gari aka tashi da azumi, ta tashi da azumi. Tana tashi da azumi, ta azumin ta lafiya lau, ta kai aka sha ruwa, ana shan ruwa sai jini ya zo mata. Kafin ana idar da sallar isha jinin ya ɗauke mata, ta samu tsarki. Ta samu tsarki bayan sallar isha, tunda zaman sa'a ɗaya za a iya jinin haida. Ana yin jini, tana yin tsarkin nan bayan sallar isha, shikenan washe gari ta yi wankanta, ta ci gaba da sallah, washe gari ta tashi da azumi. Kaga ba ta sha azumin farko ba, ta ci gaba da azumi. Ran 15 ga Ramadan bayan an sha ruwa jini ya zo mata. Bayan an sha ruwa ana yin sallar isha jini ya ɗauke, kaga ta yi idda biyu. Washe gari ta ci gaba da azuminta. Ana yi gobe sallah ran 29, ƙwarai kuwa duk zai yiwu. Ran 29 ana yi gobe sallah, ana shan ruwa jini ya zo mata na uku. Ana idar da sallar isha ya ɗauke, ta tsarkaka, ran sallah sai a ɗaura mata aure. Shine ta gama iddata, ta yi idda, ba ta sha azumi ba kuma a wata ɗaya gaba ɗaya.
Saboda zaman jiya wannan hukuncin haka yake. Shi zama nake ce mana walau au sa'atan, ko da sa'a ɗaya ne ta gani. Summa in tamada damun, summa in tamada in ta'awada, in awada hadamun, sannan in jini ya dawo mata, aura at sufratan, ko kuma ta ga wani yar'ani yar'ani, au kudratan, ko kuma wani jaja jaja ruwa jaja jaja, tarakatis salat, sai ta bar sallah. Summa idan qada anha, sannan idan yanke mata wannan ruwan mai yar'ani yar'ani ko mai jaja jaja, igtasalat, ta wanka, wa sallat, ta sallah. Walakin zalika kulluhu kadamin wahidin fil iddati wal istibra'i, sai dai wannan za a irga shi a jini ɗaya ne a cikin idda ko istibra'i, hatta ya bu'uda ma bainar damaini misal samaniyati ayyami, har sai an samu wato rata kwana 8 tsakanin jinnan guda biyu, au asharatin, ko kwana 10, fa yakunu haidan mu'tanafan, sai zama a wannan wata haida ce sabuwa ta fare ta. Wa man tamada bi haddamu, wanda jini ya zarce da ita, balagat 15 yawman, ta kai kwana 15, to ba za ta tsallake kwana 15 ba. Summa hiya mustahabatun, sannan ita mai jinin istihaba ce, ta tadaharu, ta yi tsarki, wata sumu, ta yi azumi, wata salli, ta yi sallah, wa yati ha zawjaha, mijinta ya zo mata. Wa idan qada adamun nufasa'i, idan jinin mai jinin biki ya yanke mata, wa in kana qurbul wiladati, idan a kusa da haihuwa ne, tana haihuwa bayan la'asar kafin magariba jini ya ɗauke, igtasalat, ta wanka, wa sallat, ta sallah. Wa in tamada bi haddamu, idan jini kuma ya zarce da ita, ta haihu jinin ya zarce da ita bai ɗauke ba, sati 1, sati 2, sati 3, to jalasat, ta zauna dai 60 lailatin tana ta jini, to kwana 60 za ta yi, ba za ta tsallake kwana 60 ba. Sun magtasalat, sannan ta yi wanka, wa kanat mustahabatun, ta zama mai jinin istihaba ce, tusalli, ta sallah, wa tasumu, ta yi azumi, wa tuda kuma za a iya taɓata. Wallahu a'lam. Amin amin amin. Na'am na'am mamsa.
Kamar ita wannan da aka ce mai gefen hashfa tana kina keɓance
Na'am na'am
zai zama na ce kamar yadda Annabi alaihi wasallam ya ce yanzu ita
na'am, wata zuqu usailatahu.
na shiga ɓuya hashfa a lokaci ɗaya.
Eh, na'am
Sannan tambaya ta biyu, ita mustahada aka ce za ta ƙara kwana uku kwana uku.
na'am na'am
Idan ba ta kwana uku ba ce, kamar kwana uku nan kwana 10, kwana nawa nawa ya kamata ita
na'am ta ƙara.
Sannan kuma ita mai nifasi kuma kwana 60 ne, kuma idan ya zo yana mata irin wannan wasan, to kuma ya kamata ta dinga.
Na'am na'am na'am. A tambaya ta farko, duk da ba a ji ga wanda ya tambaya Malam Musawa, tambaya ta farko da aka yi magana ɓoyan hashaba ɗin nan, yake cewa kamar wacce aka saka sati uku, kamar hadisin manzala da yake cewa hatta ta zuqi usailatahu wa yuzuqi usailataha, to wannan ɓoyan hashafar ga al'auran macen ya halatta wanda ya sake ta uku ya sake ta ƙwarai kwa. Shine ma shi ma wanda yake da ai shine usailatahu wa usailataha din. Wannan da hashafar ta buya a wato al'aurata, to ta dandane usailatahu, shi ma ya dandane usailataha, shikenan. Shi sa shi ma malam ya faɗa wannan, ya shi ta ya ce yana halatta wacce aka saka saki uku. Wannan hadisin manzala ya fita babu karo, buyan hashafan nan ya tabbatar da wancan. Tambaya ta biyu kuma shine ta cewar ita mai jinin haida wanda za ta ringa ƙara kwana uku uku, ko cewar ita wannan, to in zama kwanan jininta kwana 7 ta saba tana yin al'ada, to ya za ta ringa ƙara kwana uku uku na har ta kai kwana 15? In ta zama kwana 7 take yin al'adarta, sai ya zo ya wuce kwana 7, dama za ta ƙara kwana 3 ne, kaga ya zama kwana 10. Wata na biyu za ta ƙara kwana 3, ya zama kwana 13. Wata na uku ita a nan kwana 2 za ta ƙara, saboda ba zai wuce kwana 15 ba. Yawwa, wacce ko take yin jini, misali jinin haidarta ya saba al'adarta ne kwana 10 ma 14 ike mata, to kwana 1 kawai za ta ƙara, domin jinin ba zai wuce kwana 15 ba. Amma wata za ta ringa ƙara kwana uku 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 mubtadi'a, wacce wata kwana 1 take yi, wata kwana 2, wata kwana 3, wacce take da damar ta ringa ƙara kwana uku uku har ta ƙara shi wajen so 4, wacce take bai fi kwana 3 ba, to kaga za ta ƙara kwana 3, kwana 3, kwana 3, kwana 3, ta ɗora da wancan ukun ya zama kwana 15. Ala kulli halin jinin haiba a mu mazhaban Imam Malik ba zai wuce kwana, mafi jumhurin malamai ma ba zai wuce kwana 15 ba. Mai jinin istiha, mai jinin biki kuma, kamar yadda ke tambaya ta uku cewar ita kuma ya za ta ringa karawa karawa, a ita mai jinin biki ai kawai idan jinin ya zo mata, tana yin haihuwa sai jini ya zo mata, kawai yana zuwa sanda ya yanke ya daina zuwa ko sa'a ɗaya ne, ta gama jinin nifasi. In ya dawo mata za ta duba daga wannan wataƙila jinin haiza ne ba kuma jinin nifasi ba ne, wanne daban. In kuma jinin nifasin ne ya dawo mata a wannan lokacin ba mai ita, za ta zauna ne ba zancen kwana uku uku, a za ta zama sai sanda ya ɗauke. To bai ɗauke ba ne ake nuna mata ba zai wuce kwana 60 ba, mafi matuƙar yawansa kwana 60. Mu kaga nan Al'adarmu mutanenmu ai mafi yawanci galibi a galabu matanmu sun fi kwana 40. Shi za ga ana cewa ma 40. Illa iyaka akwai jahilci da yake shiga da wasu sai ga sun zauna, mace ta haihu ta zauna jini ya ɗauke mata tun bayan kwana 10, amma sai ta zauna sai ta kwan 40 ba ta sallah ba ta komai. Wannan kuskure ne. Da jini ya ɗauke za ta yi sallah ta yi komai, in ma wannan girki ne ba za ta koma wajen mijin kowa sai kwana 40, wani abu ne daban al'ada. Amma jini ya ɗauke ibada ta dawo, komai nata ya dawo kuma. Wallahu a'lam. Na'am, alaikum salam.
Na ce kamar